Daidai agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. 7 kenan agogon TU da Ghana, sashin Hausa na Radio France International ke magana kan mitoci 19 da 22.
Ahmad Abba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa da ku cikin shirinmu na hantsi. Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. An yi baje kolin makamai daban-daban a Najeriya waɗanda kamfanin tsaro a ƙasar mai suna Terra Industries ya samar. Shugaban mulkin sojin Mali Janar Assimi Goita ya bayyana karon farko tun bayan hari da ƙawancen 'yan ta'adda da na tawaye suka ƙaddamar a sassan ƙasar. Masu kyamar baƙi a Afirka ta Kudu sun sake gudanar da zanga-zanga a birnin Pretoria jiya Talata, duk da kiran da shugaban ƙasar Cyril Ramaphosa ya yi musu na dakatar da kaiwa baƙi hare-hare game da cin zarafinsu. Shugabannin yankin Gulf sun taru a Saudiya don tattauna rikicin yankin da ya samo asali sakamakon yaƙin da Amurka da Isra'ila suka kaddamar kan Iran. Ga labaran bi da bi, an yi baje kolin makamai daban-daban a Najeriya waɗanda kamfanin tsaro a ƙasar mai suna Terra Industries suka samar. An nuna ababen hawa da ke gano ababen fashewa ko kuma nakiya, wani abu da zai taimaka wa sojojin Najeriya yaƙin da suke yi musamman a arewa maso gabashin ƙasar da sukan fuskanci barazanar ababen fashewa da ake binnewa a yayin ayyukansu. Karibullah Abdulhamid na Madobi na ɗauke da ƙarin bayani.
Makamai da na'urori da aka baje kolin su a Najeriya ƙarƙashin wannan kamfanin tsaro na Terra Industries sun hada da masu sarrafa kansu da kansu da na'urorin gano ababen fashewa da manhajar tattara bayanan sirri. Wannan taron baje koli na a matsayin wani sauyi da kamfanin ya samu daga mai zaman kansa zuwa kamfanin tsaro da zai na aiki kai tsaye da dakarun sojin Najeriya. Ga dai abin da shugaban kamfanin Nathan Nwachukwu ke cewa.
A yau muna nuna sabon tsarin tsaro, kamar jirage da ke ganowa tare da lalata jirage marasa matuƙa da na'urori da ababen hawa da ke gano ababen fashewa da aka binne a ƙarƙashin ƙasa, haɗi da manhajar tattara bayanan sirri.
Manyan jami'an gwamnatin Najeriya haɗi da jami'an tsaro ne suka halarci wannan taron baje koli, inda aka jiyo daraktan kamfanin ƙera makamai na Najeriya a yayin taron yana ƙarin bayani.
Waɗannan kayayyaki da muke kaddamarwa yau muna ta aiki a kansu watanni da suka gabata. Tun shekarar ta gabata muna da jirage marasa matuka da kuma gagarumin bincike da muke, kuma waɗannan kaya na musamman ne saboda babu wani kamfani da yake yin wannan domin amfanin dakarunmu a filin daga domin tunkarar matsalolin da muke fuskanta.
Kamfanin Terra Industries dai ya sanya hannu kan yarjejeniyar haɗin gwiwa da gwamnatin Najeriya tun a watan Fabrairu, kuma sun sanar da wani sabon shiri da ƙasar Ghana na samar da jirgi mai sarrafa kansa da zai na iya sanya ido da samar da tsaro a wuri da girmansa ya kai murabba'in kilomita 34,000.
To, mahukunta a Chadi sun kama tare da taso ƙeyar ɗaruruwan 'yan Najeriya da suka tsere daga muhallansu domin samun mafaka a ƙasar sakamakon matsalolin tsaro da suke fuskanta zuwa gida. Wasu 'yan Najeriya biyu da aka kama a Chadi sun shaida wa kamfanin dillancin labaran AFP cewa kusan mutane 600 mahukuntan N'Djamena suka kama tare da jibge su a garin Kuseri da ke kan iyakar Kamaru da Chadin. Shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta Najeriya EFCC wato a Najeriya, Olani Pekun Olakayode, ya ce duk cikin ɗaliban jami'ar ƙasar 10, shida na da hannu wajen aikata laifukan damfara ta yanar gizo. A cewar Ola wato Olukoyede, ya tattara alƙalman ne cikin wani bincike da ya kwashe tsawon shekara guda yana yi, inda ya gano akwai tarin ɗaliban jami'a da ake samu da hannu wajen aikata wannan aiki. Tsagin jam'iyyar ADC ƙarƙashin jagorancin David Mark ta rubuta wa alƙalin alƙalan Najeriya mai shari'a Kudirat Kekere Ekun wato wasika, inda ta buƙaci kotun koli ta gaggauta yanke hukunci kan shari'ar da ke gabanta dangane da takaddamar shugabanci da ya shafi ɓangaren Nafiu Bala. Jam'iyyar ta bayyana matakin a matsayin wajibi domin samun damar gabatar da 'yan takara a babban zaɓen 2027 da ke tafe kafin wankin hula ya kai su dare, wato wa'adin da dokokin zaɓe suka ƙayyade. An yi wata ganawa tsakanin shugaban gwamnatin sojin Mali Kanal Assimi Goita da jakadar Rasha da ke ƙasar Igor Gromyko a jiya Talata. Ganawar da ke zuwa kwanaki 3 bayan mummunan hari da ƙasar ta gani ta haɗakar 'yan ta'adda JNIM.
Da kuma 'yan tawayen Abzinawa, waɗanda kuma tun daga harin na ranar Asabar ba a sake ganin shugaban a bainar jama'a ba.